Wasu.
Ai daga yaƙin neman zaɓensa za ka gane cewa zai tafi da matasa a sabuwar gwamnatinsa. Ma'ana ba a cewa zai tafi ma, zai ƙara tafiya ne. Ai yanzu ma akwai matasa a gwamnatinsa, suna nan da dama. Kusan ba wani zone da ba za ka samu matasa guda shida ko guda uku uku wanda matasa ne, yara ƙanana, dukkaninsu ba wanda ya kai shekara 50 zuwa ƙasa. Duk an dulmiya su a gwamnati kuma suna aiki tare da shi. Yana kuma tarbiyyantar da su da ba su shawarwari cewa su nutsu, su zama nutsatsun mutane don gobe su ne dattawa. Daga kamfen ɗinsa, ni matashi ne, ya bani daraktan yaƙin neman zaɓensa na matasa. Haka wanda ya ɗauka a zonal zonal na zone zone da aka sa, dukkansu matasa ne, ba dattijo. Kuma a kaina ne aka fara yin matashi daraktan yaƙin neman zaɓe a Yobe. Da za ga mai shekaru ne daga 50 zuwa ƙasa ne ko 55, amma ga aka ɗauko mu mu ƙanana da muke ƙasa don ya ƙara tabbatar abin da zai yi a zaɓensa, ya nuna matasa cewa ga abin da na tsara. Saboda haka gwamnatinsa cike take da tunani, siyasarsa da gwamnatinsa, cewa zai tafi da matasa. Idan ya tafi da kashi 10 a wancan, to yanzu kusan kashi 45 zai yi, ko kashi 40, a ba dattawa 60, watakila a ba matasa 40, ko a ba matasa 20, a ba wa mata 20. Duk abu ne wanda shi kowane ɓangare yana dubawa, yana yi wa mutane adalci daidai gwargwado a matsayinsa na ɗan adam, saboda sanin rayuwa da sanin tanadin da Ubangijinsa ya yi wa shugaba idan ya yi kuskure ko in ya yi daidai. Saboda haka matasa mu a miƙe kafar mu take akan cewa za a yi tafiya da duk wani matashi wanda yake da basira da hangen nesa da kuma tunanin taimakawa Yobe ya ga ta inganta, za su shiga ciki, za a yi tafiya tare da su.